Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku masu sauraron mu a cikin wannan tashar tamu ta Habib 24 TV, wanda kuke kasancewa da ni dan uwanku Habib Abdallah a cikin shirye-shiryenmu, inda muka yi shirye-shirye dai kasancewar kwaratowar azumin watan Ramadan. A shirye-shirye na kusa-kusa na biyu na uku da suka gabata, mun yi magana ne akan ittikafi a yayin ibadun da ake yi a lokacin watan azumin Ramadan. To wannan za mu yi magana ne akan daren Lailatul Qadr, wanda ake ta magana a kansa na zuwansa, wanda ana tsammanin sa ne a cikin goman ƙarshe na Ramadan. Ku biyo mu a wannan bidiyon, za ku ji me daren Lailatul Qadr, me yake ƙunsa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daren Lailatul Qadr ya zo a cikin hadisai, ana samun daren Lailatul Qadr a kwanakin mara na goman ƙarshe na watan azumi, da a daren 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29 na daren ƙarshe na watan Ramadan. Yana Aisha radiyallahu anha ta ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemi daren Lailatul Qadr a goman ƙarshe. Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Ga ana so a yawaita addu'a a daren Lailatul Qadri. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, idan na ga daren Lailatul Qadri me zan faɗa a cikin sa? Sai manzo Allah tsiya da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce ki ci Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan shine addu'ar da ake yawaitawa a yayin daren Lailatul Qadr wanda Allah ya sa ya riska. Ma'ana, ya Ubangiji, haƙiƙa kai mai afuwa ne kuma kana ƙaunar yin afuwa. Ya Allah, ka yi mana afuwa. Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Kuma ana so a karanta waɗannan ayoyin ma masu yawan lada: Ayatul Kursi, Amana Rasulu, Iza Zilzilatul Ardi, Qul ya ayyuhal kafirun, Qul huwallahu ahad, Suratu Yasin. Duk ana so a lokacin da ake neman dacewa da daren Lailatul Qadari ko kuma an ma dace da shi ɗin a karanta wannan ayoyin. Sai abu na biyu, kamar yadda muka faɗa muku, ana so a yawaita addu'o'i da neman tsarin da cikin zaɓin Allah cikin al'amura. Insha Allahu a lokacin da ka riski wannan daren za ka samu nutsuwa da jin cewa Allah yana tare da kai. Allahu a'lamu. Wannan kenan na cikin abin da zai zo mana daga Ramadan. Sai dai za mu shiga wani topic ɗin a shirye-shiryenmu wanda za su gabata a nan gaba. Muna godiya da yadda kuke bibiyar gidan nan namu. Ku ci gaba da yin subscribing tare da danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun saki sabon shiri zai isa gare ku. Mun gode sosai.